أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya, da fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfani mu, ya amfani wanda za su saurara. Idan kuskure ya faru ciki, muna fata Allah shi ya fi muna, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. A darasin namu yau ya yi daidai da ranar Laraba 15 ga watan 6, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 2 a 2019. A yau inda za mu tashi shine shahi 217, kuma darasin shine darasi na 50 daidai. Allah ya taimake mu. Zai tashi karatun namu babu tasi'i fil bai'i. Wannan babi shine babi na tara, kuma zai magana ne a cikin wato ciniki. Walahu salasatu arkanin, yana da rukunai guda uku shi ciniki. Al'awwalu, rukuni na farko, ma ya dullu ala rida, abin da ke nuni akan yarda. Shi mai saidawa ya yarda, mai saye ya yarda bisa ga adadin da an ka ambata na wato kuɗin abin da za abin saidawan. Ka ƙaulil ba'i, kamar sai wato maganan mai saidawa, bi'ituka, kaza ka sai, bi'ituka, to na saida ma. Wa ƙaulil mushtari, da faɗan mai saye shi ko, ishtaraitu, na saya. To shikenan, mai saidawa ya ce ya saida, ya sallama, mai saye ya ce ya sayi, shikenan ciniki ya kullu. Aw fi'lin, ko kuma su yi wani aiki wanda ke nuna yarda kowannensu. Kal mu'atati, kamar miƙeƙeniya. Shi mai saye ya ɗauki, ya ga abin saidawan, ya juya shi, ya duba, sai ya ƙaddara mai kuɗi cikin ran shi ba tare da ya yi magana ba. Sai ya ɗebo kuɗin da ya shi na iya sayan wannan abu, sai ya ba mai saye, mai ya ba mai saidawa. Shi ko mai saidawan ya duba kuɗin, ya ga ko nawa ne, sai ya shi ya yarda yana iya saidawa haka nan, sai ya sa kuɗin aljihu. Shi ke na ciniki ya kullu ba tare da sun yi magana ba. Na'am. Asani, abu na biyu, al'aqidu, mai kulla cinikin. Huwa al-bai'u, shine mai saidawa, wal mushtari, da mai sayi. Mai saidawa da mai saye su ma akwai sharuɗa dangane da su. Wa yushtaradu, an sharɗanta, fi sihhati bai'ihi, cikin ingancin cinikin shi, shi mai saye da mai saidawa. An yakuna mumayyizan, shi mai saidawa nan ya zama mai rarrabe al'amurra ne, ko mai sayan, ko mai saye, ko mai saidawa, ko su ya zama mai rarrabe al'amurra, ya san daidai, ya san ba daidai ba. Kenan kada ya zama ƙaramin yaro, kada ya zama yana cikin maye, kada ya zama bai san wato ɗaya cikin kuɗin ba, ɗaya cikin abubuwan guda biyu, abin saidawan ko kuɗin, sai zan bai san ɗaya cikin su ba, bai san darajar shi, bai san matsayin shi ba. Shi sama ya ce wa yushtaradu fi sihhati bai'ihi, an sharɗanta a cikin ingancin wato cinikin shi, an yakuna mumayyizan, ya zama mai rarrabe al'amurra. Fala yana aqidu bai'u ghairihi, cinikin wanda bai rarrabe al'amurra bai kulluwa, ko an yi shi ana walwale shi. Wala shira'uhu, ko sayan shi, sai dawar shi ko sayan shi bai kulluwa in dai bai rarrabe al'amurra. Rashin rarrabe al'amuran nashi lisagarin, saboda ƙuruciya ne, yaro ne, bai san daidai ba. Au jununin, ko mahaukaci ne, bai san daidai ba saboda bai da hankali. Au sukurin, ko maye, maye yake ciki, yana cikin su, bai san abin ƙwarai ba, bai san lala ba, saboda ba ga hankalin kanshi. Au na hau zalika, ko abin da ya kama da wannan. Idan yaro ya saida abu ana iya tadda ciniki, ko ya sayi ana iya tadda ce don kun ga yaro ne kun kai mai wayo. Ko kuma mahaukaci ya yi ciniki, sai a tadda wannan ciniki saboda shi bai san daidai ba, bai iya rarrabe al'amurra. Ko kuma maye, mutum yana cikin ya sha giya, ya yi maye, ko ya sha wani mai sa maye, bai ga hankalin kanshi, hankalin shi shi da dabba duk ɗaya lokacin da ya yi mayen nan, bambancin shi da dabba magana. To shi ma in yi ciniki wannan hali ana iya taddawa, sai ya yi ko sai dawa ya yi. Au na zalika, ko abin da ya kama da wannan. Wala lazamul bai'u, ciniki bai lazimta ya tabbata Illa min mukallafin, sai ga baligi. Yaro wanda bai balaga ba in yi ciniki ana iya taddawa. As-salisu, wato sharaɗi na uku, al-maqudu alaihi, abin da za a ƙulla cinikin akan shi. Wa huwa samanu, shine kuɗi, wal musmanu, da abin kuɗin. Shi zama kuɗin ga su kuma mai saidawa ya san su, mai saye ya san su. Musmanu, abin kuɗin gashi an gani, mai sayan ya san shi, mai saidawa ya sani. A kowa ya san darajar shi, ya san matsayi ne. Kaka zo ka ɗauki abin da mai daraja ne, kila ba naka ba ne, ko kuma an baka shi ne baka san darajar shi ba, ka sai da ai ma wayo a saye shi walakance, ko kuma mai sayan a ruɗe shi a tura ma abin daraja, shi bai san daraja ba in bai sayi. Duka in an yaka ana aitar da jirgin. Wa yushtaradu fihi ma khamsatu shuruɗin, su kuɗin nan da abin kuɗin suna da sharuɗai guda biyar tare da su. Abu na farko, at-tahara, tsarki. Abin da za a saida ya zama mai tsarki ne, ba najasa ba ne. Wala yajuzu bai'u najisin, bai halatta ba a saida najasa, kal adrati, kamar kashi, ba a saida kashi. Wala mutanajjisin, ko kuma abin da ya najastu, da mai tsarki ne amma yanzu najasa ta shahe shi, ya najastu, kuma la yumkinu tadkhiruhu, bai yiwa a tsalkake shi, ya najastu, najasa ta garawaye da shi ko bai tsalkakuwa, ba abin da ake iya wankewa ne yayi tsarki ba. Ka zaiti, kamar mai wanga wanda bai kwana, sai misali a to mai mai yawa sai bera ya fada ciki ya mutu ciki, to yanzu man ya najastu, ya zama najasa. Saboda haka wannan mai ba a saida shi, saida shi haramun ne, saboda najasa ta shiga ciki wadda ba yadda za a hidda ta. Wal intifa'u bihi intifa'an shar'iyyan, sannan kuma ya zama an abin nan da za a saida ana iya amfani da shi amfani na shari'a. Fala yajuzu bai'u muharramil akli, abin da ya zancin shi haramun ne, to bai halatta ba a saida shi. Kalfarasi, kamar doki, wal bagali, da alfadari, wal himari, da jaki. Amma fa idza ashrafa alal mauti, idan ya kusa mutuwa, tunda ba naman shi ake ci ba, in hwanin shi ne ake ci, to in gashi bai da lahiya ya kusa mutuwa, to sai da shi haramun ne. Wa adamu nahayin, wato rashin hanin sai da shi ɗin nan, warada, yana zuwa ne wato fi ainihi, cikin ainihin haƙiƙanin shi abin saidawan, jaki ne ko alfadari ko doki, to illa ya lauki shi kenan ya halatta a saida shi don in hwanin shi ne ake ci. Amma da zaran bai da lahiya, to saida shi haramun ne. Amma inda saniya ce ko rago bai da lahiya, sai a saida gurgurdun kima shi, sai a yanka a ci nama. Amma tun da wanda ba a ci ne, da zaran bai da lahiya sai da shi haramun ne. Wala yajuzu bai'ul kalbi, sannan haramun ne, bai halatta ba a sai da kare. Wanda ya sai da kare ya ci kuɗin kamar ya ci kare ne. Sharaɗi na gaba, wal qudratu ala taslimihi, da iko akan mika abin da ka saida, abin da ka za ka saidawa, in an yi ciniki ya faɗi ka saida ka sallama an saye, to idan kana iya ba da abin, abin da baka iya ba da shi bai halatta a saida shi ba. Fala juzu bai'ul abiki, bai halatta ba a saida gudanannen bawa. Kana da bawanka ya nema aiki sai ya gudu, sai ka ce ma wani bawan nan nawa ne ya gudu amma zan saida shi, kana saye ka biya ne ka tai ka biɗo shi, in ka cimma inda yake ka taura abin ka saye, to wannan haramun ne a saida abin da ba a iya badawa. Wal ba'ir sharidi, ko kuma raƙumi batacce, kana da raƙumin ka sai ya bace, sai ka ce ma mai raƙumi na wanda kun san shi dai ya bace, to zan saida shi, waga sai ya ya bido. Don a da dabban mutum sai ya bace sati guda yana bida, wani lokaci in raƙumi ne har sai a kai wata baya nan, sati 2 wata guda mutum na bida cikin ƙauyuka sai ya ga abin shi ya kamo. Amma wannan da ne, yanzu mun zo lokacin da in dai dabba ka taɓa ce kwana 2 kwana 3, to shikenan wani ya kame ya tafi ya saida. Allah kiyaye. To in da lokacin ba ganin raƙumi ga daji ka kama ko wani dabba ka kama, cuta ba ta yi yawa ba. To wannan lokaci in raƙumin ka ya ɓace haramun ne ka saida mu wani wai ya tai ya bido ya yo biɗa ya bido ka saida mai. Na'am, sai abin da za ka iya in ciniki ya faɗi ka miƙa shine za ka saida, ka ba da shi shine za ka miƙa mai. Wasu maki filma'i, haka nan kihi yana cikin ruwa ka saida, ka ce nawa ka sai kihi kaza, kihi iri kaza zan kamo ma. A'a, Ko kuma nawa zan kamo kihi cikin ruwa kilo 10, nawa ka sai kilo 10 na kihi in shiga in kamo ma? Wannan haramun ne, ka kamo gashi tarshe ya gani shi sayi. Wal ilmu bi kullum min samani wal musmani. Sannan sharaɗi ne ya zama mai sayan da mai saidawan sun san kuɗin da za a biya. Sun san kuɗin. Nawa ka saye kaza? Kaza zan baka. Ka san kuɗin, shi ya sani. Kuɗin kuma shi zama in saifa ce shi ya san darajarta, ya santa, ya san matsayinta. In naira ce haka, kada ya zo ka saida mai abu ka saye ya ce dubu kaza yake, eh na sayi dubu kaza. Idan dubu kaza nan zaka bashi na naira, shi bai san naira ba. Kawai dai ya jara ta naira, bai san ta ba, bai san kimar ta ba. Ko mutum ne wanda bai san sefa ba, kuɗi na sefa bai san su ba. Ku yi ciniki akan sefa ka saida mai, bai san sefa ba. A'a, dole ne sai ya san sefa, ya san kimarta, ya san darajarta, sannan ku yi ciniki akan ta. Na'am. Sai an kowanne an san su. Wal ilmu bi kullin, da sani ga kowanne, min samani, daga kuɗin, wal musulmi, da abin kuɗin. Shi abin da zai sayi ya san shi, ya san kimar shi, ya san darajar shi. Kai kuma kuɗin da zai baka ka san kuɗin, ka san su, ka san darajar su, ba ka san su ba. Fal jahlu bihima, wato jahilta gare su su abin kuɗin ko kuɗin. Au bi ahadihima, ko ga ɗayan su, mubtilun, mai bata ciniki ne. Kun yi ciniki kai da mutum akan sefa. Shi kuma naira sani, bai san sefa ba. Ya da ana ta sefa, bai san, bai iya rarrabe kuɗin sefa, jikka 10, jikka 5, jikka 2, jikka guda, dala 100, bai san bambancin su ba. To ciniki bai yi ba, ana iya taddawa. Mislu an yashtariya bi zinati hajarin, malai ba da misalin kuma mutum ya sai wato ma'aunin dutse, ya sai dutse wanda akwai zinariya ciki. Mashhulin, wanda wato ya sai awon dutsen amma abin da ke ciki bai san shi ba. Wato rabis sawagini, da kuma turba ta wato ƙasa ta maƙera zinariya. An inda ake ƙira zinariya, ɗan wani birbuɗi nata yana hita, yana shiga cikin ƙasa, sai a tara ƙasa a ce nawa ka sayi. Wannan haramun ne, wanda yanzu wannan abu sananne ne a wurin masu aikin zinariya, inda ake wankin zinariya sai a tara ƙasa, sai wani ya zo ya sai ƙasar wankin. Ƙasar da an ka wanke zinariya an ka hidda an tara ta, sai wani ya zo ya saye shi kuma ya sake wankewa, abin da ya samu ya amfani da shi. To wannan haramun ne. A sai wannan ƙasar wanki da ake saidawa, saida ta haramun ne. Saboda kai da zaka saidawa baka san kima abin da a ciki ba, shi da zai saye bai sani ba, riski ne. Wato duhu ne na bugun duhu. Haramun ne a tara ƙasa a ce wai nawa ka saye ta, ka wanke ma kanka, abin da ka samu shi an rabonka. Tana iya yiwa ka ci riba, tana iya yiwa ka faɗi. Shi mai saidawa bai san hakikanin abin da a ciki ba, kai mai sai baka sani ba. To wannan ƙasar wanki da ake saidawa, wannan saidawa haramun ne, wannan ciniki haramun ne. Masu yin shi in sun shiya, in suna iya bari su bari, haramun ne. Ba a sai da ƙasar wanki tunda kai mai saidawa baka san abin da a ciki ba. Baka ka san kana tunanin akwai zinari a ciki, menene adadinta baka sani ba. Shi mai ma sai bai haka ba, bai sani ba. Saboda haka haramun ne wannan ciniki. Ƙarshen wannan fasali kenan, sai fasali mai bi mai ya ce fasulun ya haramu ribal fadli. Wannan fasali zai yi mana bayanin cewa riba ta ƙari wato haramun ce. Wa huwa ziyadatu, shine ƙari. Wa riban nasa'i, da kuma riba ta jinkiri. In ka ce nasa'i jinkiri kenan, amma in kan mai da wasalin nunun ƙasa ya koma mata. Wa riban nasa'i, da riba ta jinkiri duka haramun ne. Wa huwa ta'khiru, in baka san nasa'i ba shine jinkiri fi naqadi wajen biya. Wannan fasali in mun lura yana bayani ne akan canji, don canji shi ma ciniki ne. Wa huwa zahabu bil fidda, wa huwa zahabu shine zinariya, wal fidda ko azurfa. Fala yajuzu bai'u dirhamaini bi salasatin, bai halatta ba a sai da dirhami biyu da uku, a ba da dirhami biyu amshi uku. Wala bai'i dirhamin wala wato wala bai'u dirhamin bi dirhamai wato dirhamin bi dirhamin, ko kuma a sai da dirhami guda za a ba da a amshi guda amma ila yaumin, zuwa yini guda, au sa'atin, ko awa guda. Misali mutum yana biɗan canji jikka 5, sai ka ce to kaga jikkar ga ka biyar ta gaji ta tsufa, ka bari jikka huɗu da rabi kenan, a hidda dala 100 saboda jikkar ka ta tsufa. A'a, haramun ne wannan. In dai har ka yarda zaka canza mai, to dole jikka 5 zaka ba shi ƙananan kuɗi.
Ko mutum na da jikka guda ta gashi, sai ka ce jikka ga taka ta tsufa, ka bar ta jikka ba 20, a baka jikka ba 20, to wannan haramun ne. In dai har komi tsuhonta, in dai tana da nimaro tana yi, kuma kayan raka ni ya canza mai, to dole 20 20 guda 10 za ka bashi. In an kai jinkiri na awa guda, ga jikka ta 10 ina bi dan canji, ka ce kawo ta yan an jima bayan awa guda ka zo ka amshi ƙanana, a haramun ne wannan. Shine ausa atin masalan ga misali. Wa bai'ul murabaha ja'izun, mala ya ce cinikin ba da riba halal ne. Kamar misali ka ce abin ga kaza ya kama mini, nawa za ka bani riba? Yanzu riba aka magana a kanta, na baka riban jikka guda ko jikka biyu, ko na samu riban $100. To wannan ciniki halal ne, amma lakin sai dai al'ahabba khilafuhu, abin da an ka hiso saɓanin shi wanda ba ci ba. Saboda me? Likasaratil bayani alal ba'i'i, saboda yawan bayani da zai faru ga mai saidawa fihi ciki. Farubbama yansa ma ya durru, tana yiwa ya manta da abin da zai cuta mai, aw yashu ko ya rabkana, fayantaqilu zihnuhu, hankalin shi ya cira ta ya tahi min shay'in ila gairihi, daga wani abu zuwa wani shi. Misali zai ce abin ga kaza kaza na sayo su, na ba yan dako kaza kaza sun sa cikin mota, na biya kuɗin mota kaza, da an kaza nan kaza na ba da an ka sauke, kenan kowane ɗaya kama min kaza, kenan ka bani kaza riba. To wannan shine cinikin murabaha. Ka faɗi abin da ka sayo, sai ka ce to nawa za ka bani riba. To wannan ya halatta, amma tana yiwuwa wajen lisayin kamance da wani abu baka ba da ba, sai ya zama kenan ka saida baka ci riba ba ko ka faɗi. Saboda ka ya halatta, amma kawai a sa suna a saye yahi a ce ba ni ribar kaza. Allah ya samu gane. Nan za mu dakata, muna fata Allah shi sa abin da muka faɗa amfani mu amfani wasu ka saurara.